Ƙasar Ukraine ta tsinke jigilar isar da iskar gas na Rasha zuwa Turai ta ƙasarta. Aƙalla mutane guda 10 ne suka mutu yayin da wasu 30 suka jikkata lokacin da wata mota ta kutsa cikin taron jama'a a wani yanki na yawon buɗe ido na New Orleans a Amurka. Koriya ta Kudu za ta aike zuwa Amurka domin tantance ɗaya daga cikin baƙaƙen akwatunan naɗar bayanai na jirgin Boeing 737 na kamfanin Jeju Air da ya yi haɗari. Aƙalla mutane guda 10 ne suka mutu yayin da 30 suka jikkata lokacin da wata mota ta kutsa cikin taron jama'a a wani yanki na yawon buɗe ido na New Orleans a Amurka a cewar hukumomi. Wani rukunin kamfanonin sadarwa na CBS na Amurka ya bayar da rahoton cewar wata babbar mota ta shiga cikin jama'a a tsiyace kafin matuƙinta ya yi tsalle ya fara yin harbin bindiga, abin da ya sa 'yan sanda suka mayar da martani. Wani al'amari dai ya afku ne dab da lokacin da ake gudanar da bukukuwan sabuwar shekara. Sai dai har yanzu ba a tantance takamaimai dalilan wannan abu da ya faru ba. Sannan babu wani ƙarin bayani da aka bayar kawo yanzu. Ƙasar Ukraine ta katse jigilar isar da iskar gas na Rasha zuwa Turai a safe yau Laraba, wanda bututun ke bi ta ƙasarta bayan ƙarewar yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka ƙulla a ƙarshen shekara ta 2019 na jigilar iskar gas ɗin. Ministan samar da makamashi na Ukraine ya ce dakatar da safarar iskar gas ɗin na Rasha zuwa ƙasashen Turai lamari ne mai cike da tarihi. Ya kuma ce Rasha za ta yi asarar kasuwanni masu yawa, za ta kuma fuskanci asarar kuɗaɗe. Ƙasashe da dama na yankin gabashin Turai na yin dogaro ne da iskar gas ɗin na ƙasar Rasha. Firaministan Slovakia Robert Fico, wanda ya kasance na kusa da Vladimir Putin, wanda ƙasarsa ta dogara sosai da iskar gas ɗin na Rasha, ya yi gargaɗi game da mummunar sakamakon da ya yi imanin cewar zai biyo bayan katse wannan jigila. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Koriya ta Kudu za ta aike zuwa Amurka domin tantance ɗaya daga cikin baƙaƙen akwatunan naɗar bayanai na jirgin Boeing 737 na kamfanin Jeju Air da ya haɗare kwanaki 3 da suka gabata a garin Muan, wanda ya sanadin mutuwar fasinjoji 179. Tun farko an ambaci yiwuwar cewa jirgin na kamfanin na Jeju Air mai rangwamen farashi ya yi karo da tsuntsaye da injin su ya shaƙe su kafin ma saukarsa, abin da ya janyo gazawar injin jirgin. Mintoci 3 kafin saukarsa, hasumiya mai kula da filin tashi da saukar jiragen sama ta Muan ta aike da gargaɗi kan hakan ga ma'aikatan jirgin. Matuƙin jirgin shi kansa ya aike masu da saƙon damuwa kafin saukar gaggawa. Jirgin saman wanda ya taso daga birnin Bangkok na Thailand zuwa Koriya ta Kudu da ke ɗauke da fasinja 181. Mutum biyu kawai suka tsira da rai cikin 181. Saura dukkaninsu sun mutu a cikin haɗarin. Mutane 5 suka mutu bisa kuskure na haɗari a jajibirin sabuwar shekara a wasu yankuna na ƙasar Jamus, lokacin da suka kunna abubuwa na tartsatsi na wasan wuta, yayin da ɗan sanda ɗaya ya samu mummunan rauni sa'ilin da harbin tartsatsin wutar ya faɗa kansa a birnin Berlin a cewar hukumomi. A babban birnin ƙasar wato Berlin, inda aka tattara 'yan sanda masu yawa saboda fargabar gonar kuma gona wuce gona da iri. An kama wasu mutane 330, in ji 'yan sandar.
A jimilce jami'an tsaro guda 13 ne suka jikkata, ciki har da ɗaya wanda aka yi masa tiyata. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya.
DW hantsi leƙa gidan kowa.
Ba wani wanda zai zo ya amfani da ko 'ya'yanmu ko su Kiristan ɗin ya ce ga kuɗi a haɗa masifa, babu. In Allah ya da jihar Plateau ta dawo. Ni yanzu ba wani faɗa kuma da za a yi, faɗan ciki yanzu ake yi, kowa rayuwa ya ishe shi.
Magana ire-iren waɗannan ababa ba mu samu ba, domin abu ɗaya ko biyu shine in mutum kuna zaune tare ka iya ka gane wani ga abin da bai so, wani ga abin da yake so. Domin in mun koma baya ma mun duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin Madina tare da Yahudawa.
Mabiya addinai mabambanta a wasu sassan Najeriya na ci gaba da ɗaukar matakan wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu bayan shekarun da aka kwashe ana samun saɓani.
A shekarun baya irin wannan rashin fahimta ta yi sanadin asarar rayuka da ma dukiyoyi tare da haifar da zaman zulumi, musamman a jihohin Kaduna da Filato, sanadin saɓani mai nasaba da fahimtar ta addini.
Shin wani hali ake ciki a yanzu? Waɗanne matakai kuma ake ɗauka domin ɗorewar zaman lafiya a tsakanin nasu?
Shirin hantsi na wannan lokaci zai je waɗannan yankuna har ma da ƙasar Lebanon, inda a baya aka samu saɓanin Kiristoci da Musulmai, amma yanzu kuma sun koma suna cuɗanya da juna.
Za kuma mu leƙa ƙasar Ghana domin jin irin zamantakewar da ke gudana tsakanin mabiya addinin Kirista da kuma al'ummar Musulmi. Muntaka Hiwa.
Tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura ke muku sallama a shirin hantsi wanda ke zuwa muku a duk ranakun hutu a nan tarayyar Jamus.
Rashin ilimi shi ne ya zan babban jigon kashe cigaba. Ya al'ummar duniya mu har haɗa kai dangi mu samu cigaba. Jabela tana kira da mu bar rikici ko ina ba za ya kai mu ba. Yau ƙasashen Asia, Afirka har Turai duba. Samu cigaba. Da yawa yau ba zaman lafiya ba a samu ba. Samu cigaba. An ɗauki makamai jini na al'umma ya zuba. Samu cigaba. Sai abin da hankali bai fata shin hankali ba zai iya shi ba.
To madalla.
To mutaka ya kamata mu fara wannan shiri daga tarayyar Najeriya.
Na'am.
Ka san a baya jihohin Kaduna da Filato sun yi fama da matsalar zamantakewa tsakanin mabiya addinai, Kiristoci da Musulmai.
Haka ne.
Ita Kaduna ɗin idan muka fara da ita ta rabu gida biyu saboda girman matsalar da aka samu. Ka san ko a yanzu ana cewa kudancin jihar Kaduna Southern Kaduna. Haka kuma arewaci to nan ne Musulmai suke, kudanci kuma Kiristoci.
Galibi Kirista.
Haka. To idan ka zo cikin Kaduna ma, kamar mu da muka zauna a cikin garin, za ka iske akwai wata, wato a iya cewa wani rafi Riba Kaduna ɗin nan. Shi ne a iya cewa abin da ya raba tsakani.
Siraɗi kenan.
Haka, a nan ake haɗuwa.
Ikon Allah.
Lokacin da ake samun matsaloli.
A baya.
Yawwa, wani ɓangaren wannan Riba Kaduna ko wannan kogi na Kaduna, wani ɓangare Musulmai suna zama, ɗaya tsallaken kuma Kiristoci. To dai abin da ya ba daɗi haka an samu matsaloli na zamantakewa. Amma yanzu alhamdulillahi.
Saboda ingancin matakan da ake ɗauka.
Sosai sosai, kuma abin sha'awa shine ba wai gwamnati kaɗai ba, ƙungiyoyi da kansu sun ɗauki abin cewa lalle ya kamata mu samar da kanmu zaman lafiya, ba wai sai mun jira gwamnati ta yi wani abu ba.
To a cikin wannan rahoton Zaharaddin, wakilinmu ya ji daga ƙungiyoyin mabiya addinin Kirista da na Musulmai irin matakan da suke ɗauka da har suka kai ga samar da zaman lafiya da ake gani a halin da ake ciki.
Haka, to mu je ga shi wannan rahoto.
To jihar Kaduna dai na daga jihohin arewacin Najeriya da ke da yawan ƙabilu da mabambanta addinai daban-daban da suka daɗe suna fama da tashe-tashe hankula waɗanda ke da nasaba da ƙabilanci da addinai da ɓangaranci har ma da na siyasa, lamarin da ya janyo ƙone-ƙonen garuruwa da wuraren ibadu da kuma tursasa dubban jama'a shiga gudun hijira, abin kuma da yanzu haka ya janyo rabewar jihar gida biyu, inda arewaci musulmi suka fi yawa yayin da kudancin jihar Kiristoci da sauran mabiya addinan gargajiya ke da rinjaye.
To sai dai a cikin shekaru nan an sami kyakkyawar yanayin samun zaman lafiya sakamakon irin aikace-aikacen da hukumi da ƙungiyoyin samar da zaman lafiya tare da sarakuna da malaman addinai ke yi, a cewar shugaban ƙungiyar Kiristocin jihar Kaduna wato CAN, Reverend Caleb Ma'aji.
Bisa ga kyakkyawan fahimta na shugabannin nan na addinai guda biyu, CAN da JNI, da kyakkyawan tafiyan da suke yi da koyarwa da suke ma mabiya, ya taimaka wurin samun zaman lafiya.
Alhaji Ibrahim Kufena shine da sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar Musulmin Najeriya ta jihar Kaduna to JNI, da shi ma ke bakin irin ƙoƙarin da suke da sauran ƙungiyoyin addinai wajen tabbatar da samun zaman lafiya domin kaucewa sake faɗawa cikin yanayin da jihar ta faɗa ciki.
Tattaunawa da abu ya faru nan da nan, idan yau musulmi suna da wani kuka, sai mu ce aka mu ce ga abin da ake ciki da sauransu. To kuma sai muka wannan abin suka kasa duka ƙananan ƙananan hukumomi su ma suna wannan abin. Shi yasa yau in Zangon Kataf ya faru, nan da za ka sun zauna sun maganin abin. In a Zare ne haka. Muna son musamman musulmi su san cewa musulunci an gina shi akan zaman lafiya, kuma akwai matakai matakai. Kar ka ɗauki doka a hannunka, in abu ya faru ka gaya mu na gaba, in za a shiga a ga yadda za a yi maganin abin insha Allah.
Babu shakka dai ta kowane ɓangare hukumi da ƙungiyoyin samar da zaman lafiya na ba da nasu gudunmawar wajen kyautata fahimtar juna da samun zaman lafiya. A cewar Imam Hayatu Ashafa, shugaban ƙungiyar Interfaith Mediation a Najeriya.
A gaskiya mun taka rawan gani a wannan, wanda kuma a cikin matakan da muka ɗauka ko kuma muke ɗauka shine mu ga mun duba su waye ma suka zama da more affected akan matsalolin da muke faruwa. So wanda a nan akwai manhajar mu na early warning, wanda muke duba faruwar abu ma kafin ma ya kai ga abu ya faru a magance shi, wanda wannan ya taimaka sosai. Ko duk most unguwannin da muke da su, muna da matasa da suke mu da muka horar da su akan matsala na tsaro da kuma bayar da rahoto na duk wani matsala da zai iya faruwa da suka ango cewa zai iya zama tashin hankali.
Hatta dai ƙungiyoyin mata da ke shiga ana tattaunawa da su wajen samar da zaman lafiya a jihar, su ma dai sun fito sun bayyana irin ƙoƙarin da suke yi.
Sunana Catherine Dida daga Women Mediators. Ko a shekaru na ma na gan jiya, na ga yau, gobe ne kawai ban gani ba. Amma abin da yake faruwa, ana ƙoƙari, sai dai ƙoƙari ne kuma yana kasawa, amma ba bari nan ba. Mu matan da aka ba mu horo akan mu da aka koya mana sulhu, ba kira mata Krista kawai ba, ba kira mata musulmi kawai ba, har da mu aka yi. Amma ko inda ka gan mu wata rana muna koyarwa ne, suka gan kamar uba ɗaya uwa ɗaya muke, saboda min an bubbude muna ido, an wanwaye muna kai, mun gane cewa a'a, wani zubin rashin zaman lafiya ya tashi sai a kuma kowa da kowa kana tafiya titin ka kawai. Amma kwanakin nan, musamman wannan shekaran, an samu sauƙi, ba za a ce ba samu sauƙi ba.
Farfesa Tukur Abdulkadir daga Jami'ar Jihar Kaduna cewa ne dai lokaci yayi na haɗa kai domin kawo zaman lafiya.
Abin da ya kamata jama'a su fahimta shine babu riba a ƙiyayya na addini. Ƙiyayya da za ka yi wa mutum bai sa ya canza addininsa. Ƙiyayya ga aƙidar wani bai sa ya canza aƙidarsa. Ƙiyayya ga ƙabilar wani bai sa ya ce ya canza ya watsar da asalinsa. Saboda haka girmama juna, mutunta juna da karrama juna da haƙuri da bambance-bambancen da ke cikin al'umma, har duniya ta naɗe al'umma ba za su taɓa samun fahimta iri ɗaya ba, ko addini ɗaya ne ko a mabambantan addini. Bambancin ko matsala ta sarauta ko matsala na filaye, waɗannan ba bambance-bambance ne da ya kamata su haifar da yaƙi ko zubar da jini ba. Duk zubar da jinin da aka yi a baya bai haifar da nasara ba, sai dai asara. Saboda haka ya kamata jama'a su ƙara amfani da ci gaban da ake na duniya yanzu. In muka ga abin da ke faruwa a duniya, za ka ga Bature da Bayahude a jami'o'i a Amurka da yammacin Turai sun shigo jami'o'i suna zanga-zangar kisan gilla da ake ma Falasɗinawa ba tare da la'akari da ƙabilar su ko launin fatan su ba ko addinin su ba. Saboda haka wannan ya kamata mu ma mu la'akari da waɗannan abubuwa.
Reverend Bitrus Dangiwa da Emmanuel Bonnet daga ƙungiyoyi daban-daban na wanzar da zaman lafiya a Najeriya cewa ne dai suka yi ya zama wajibi Kiristoci da Musulmai su haɗa kai don samun ci gaba da kuma kawo ƙarshen kashe-kashen juna na babu gaira dalili.
Ana nan ana ta ƙoƙari, abin kuma ya ba mu farin ciki, musamman wannan shekaran da muka ga abubuwan da muke kamar ya kawo tasiri. Ba wani abu, ba wani tashin hankali a wannan shekaran da muka samu har za mu ce ta bannin addini ko ta kabila ko ta bannin zaɓe.
So gargaɗi ne kuma jawo al'umma Kaduna, jihar Kaduna, muna roƙo har yanzu jihadin zamantakewa jihadi ne ya kamata kowa ya taso ya yi domin mu samu zaman lafiya. In ba zaman lafiya, ba zuwa makaranta, ba zuwa wuri aiki, ba zuwa a wuraren.
A nasu ɓangaren dai masana tsaro da tattalin arziki sun fito fili ƙarara sun bayyana cewa matakan samar da zaman lafiya da aka ɗauka Sun taimaka ainihin wajen dawowar zaman lafiya a dukkanin ƙananan hukumi 23 da ke a faɗin jihar.
Rahoton wakilinmu Ibrahima Yakubu kenan daga Kaduna, arewacin Najeriya. To ina ga bai kamata mu matsa sosai ba mu je wata ƙasa, ina ga mu leƙa jihar Filato.
Eh, nan kuma da ke kusa da Kadunar ba.
Haka, ka san da an yi maganar Filato Muntaka, a baya ana magana kenan wuri da ake samun rikicin addini da sauransu.
Jihar ta yi ƙaurin suna.
Ƙaurin suna lallai kam. Amma yanzu kuma a hankali a hankali ana gina sabuwar rayuwa, ana ƙara samun fahimtar juna. Yawwa, sannan mabiya addinan sun fara haɗewa, suna samun wato zaman lumana.
Haka. Kasan a shekarun na baya, kamar yadda kake cewa, matsalar zamantakewa idan Musulmi da Kirista suka samu saɓani, to har da zubar da jinin mabiya addinan duka ake samu ko?
Haka, abin da bai yi daɗi ba. Amma sai dai yanzu jama'an Kiristocin da ma Musulmai sun ce akwai darasi da suka ɗauka daga irin waɗannan abubuwan da suka wakana a baya.
An yi ta asara sosai. Don haka a cikin wannan rahoton za mu ji irin darasin da suka koya ɗin kamar yadda ka faɗa wajen samun fahimtar juna da ake mora a yanzu.
To sai mu je ga wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi.
Na'am.
Gaskiya fa jihar Filato ta yi, wallahi ni har Allah Allah nake yi ma Disamba ta zo. Wancan Disamban shekara ɗaya kenan, akwai wani Evel, wallahi ranar Christmas har gidana ya zo ya kawo min abinci, da shi da abokin shi sun kawo su drink, su cincin, su nama. Na ce ma yara ku ɗauko plate in zuba muku, yau ba za mu yi girki ba. Muka zuzzuba muka fara ci. To kaga me ya kawo wannan zaman lafiya?
To wannan wata ce da ke nuna sha'awar yadda zaman lafiya ta dawo jihar ta Filato bayan shafe shekaru ana fama da tashe-tashen hankula da ke da nasaba da ƙabilanci da addini, lamarin da ya janyo hasarar rayuka da dukiyoyin al'umma da dama. Abdullahi Ismail Aliyu wani ne da ya shafe shekaru yana zama a garin Jos, kuma ya ce babban darasi da ya koya shine yadda yanzu mabiya addinai kan shiga unguwannin juna suna mu'amala ba tare da tsoro ko jimamin komai ba, saɓanin yadda aka yi zama a shekarun baya da ake rikici da juna.
Hatta a cikin anguwanninmu za ka ga iyayenmu Kiristoci mata, za ka gansu da doya suna shiga cikin anguwanninmu. Haka kuma mutanenmu wanda za ka samu musulmai, za ka gansu su ne wanda suke harkan irin naman nan na balango, masu turawa ko kuma masu tsire, wanda za ka samu cewa suna tsakiyan cikin anguwar Rukuba ko a ce maka Oto Baba a anguwannin Kiristoci. Babban darasin da na samu shine inda duk ake faɗa ba yadda za a yi kaga ci gaba a wannan wajen.
To amma a cewar Evangelist Joshua David, wani da ke zama a yankin Babale a ƙaramar hukumar Jos Arewa, darasin da ya koya bayan tashe-tashen hankulan jihar Filato mummunan darasi ne wanda kullum yake tunawa.
Darasi ne wanda ba shi da kyau, domin ba zan iya je wurin ɗan wani musulmi mu zauna tare ba. So kuma na da abokanai da yawa musulmai a cikin Jos. Akwai su a gangare, akwai su a unguwar Rogo, amma lokacin tashin hankali na koya cewa ashe idan akwai tashin hankali ba zan iya je ko ziyara wani guri ba. Ba na shiga wurin ɗan wana, ɗan wana ba baya zuwa. So kaga ba darasi ne wanda na koya mai kyau ba. Ni ma yanzu na cikin anguwar Rogo ne. Anguwar Rogo musulmai ne gabaki ɗaya a cikinta. Amma saboda zaman lafiyan ne, ni na bar kauye na da ake ce mata Targon, wato Babale kenan. Na kama hanya, na hau mota, musulmi ne ɗauke na mota ma.
Ko da shike yanzu an samu kware-kware zaman lafiya a birnin Jos da kewaye da ma wasu yankunan ƙana hukumomin jihar Filato da a baya aka fuskanci rikici na manoma da makiyaya. To amma a cewar Zinat Sale Yakubu, wata uwar 'ya'ya, yadda hankula suka soma kwanciya a yanzu darasi ne ga kowa game da fa'idar zaman lafiya.
Ba wani wanda zai zo ya amfani da ko 'ya'yanmu ko su Kiristan ɗin ya ce ga kuɗi a haɗa masifa, babu. In Allah ya yarda jihar Filato ta dawo.
Wani irin darasi kika koya tunda kin ga faɗan Jos a baya kuma gashi yanzu an samu zaman lafiya?
Ba wani darasi da na koya a baya face damuwa. Ai babu abin da ya kai zaman lafiya a duniya. Ruwa wannan in zaka ɗauka ka sha, wallahi in ba zaman lafiya zaka sha ruwa amma ba za ka san ma ruwa ka sha ba, za ka zaci ko magani ka sha. Ka gani yanzu ba wani faɗa kuma da za a yi, faɗan ciki yanzu ake yi, kowa rayuwa ya ishe shi.
A sakamakon yadda yanzu aka soma samun sauƙin tashe-tashen hankula a jihar Filato, masharhanta na gani ya kamata mahukuntan jihar su tashi haikan don tsara manufofi da za su kyautata haɗin kai tsakanin al'umma don kiyaye sake aukuwar mummunan yanayi da jihar Filato ta fuskanta shekarun baya. Abdullahi Maida Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Ni ce yau nake yaban tashar Deutsche Welle ce, sashin Hausa nake nufi da ke can a Ya Allah da tsira ga Annabi Mustapha Muhammadu.